Allah. Darasi na 294 a wannan littafi. A yau muna 23 ga watan Rabi'ul Awwal. 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon tsira manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1446, wanda hakan ya daidai da 27 ga watan tara, miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2024. Sannan za mu tashi a hadisi na 1036, 1036, inda malam yake cewa: wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon tsira manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: iza nudiya bis salati, iza nudiya bis salati, a duk sa'ad da aka kira sallah. Allah ya saka da alheri. Iza nudiya bis salati, idan an ka kira sallah, Adbara shaitanu lahu duratun hatta la yasma'a ta'zin. Adbara shaitan, sai shaitan ya juya a guje. Muna tare? Daga zaran an kwaɗa kiran sallah, sai shaitan ya fita a guje ya rabu da wannan gurin. Lahu duratun, yana ɗauke da wani irin ƙara da wani irin sauti. Ya fita yana wani ƙara, yana wani sauti, yana ƙugi. Hatta la yasma'a ta'zin, yana sautin saboda kar ya ji kiran sallar da ake yi. Yana sauti, yana ƙara domin kar ya ji kiran sallah da ake ƙaddamarwa. Fa'iza qudiyan nida'u, idan aka da kiran sallah, aqbala, sai ya juyo, hatta iza suwiba lissalati, har sai lokacin da aka kuma ma'ana yi iƙama. Idan aka daidaita aka yi iƙama, adbara. Eh? Idan ya ji ana iƙama ko sai sake fellawa a guje. Hatta iza qudiya tathwibu aqbala, har sai lokacin da aka gama iƙama. To a wannan lokacin aqbala, sai ya sake dawowa cikin masallaci ko ya dawo inda ake sallah din. Hatta yakhtira bainal mar'i wa nafsihi, yayi ta kawo saƙe-saƙe, yayi ta kawo wasi da zantukan zuci tsakanin mutum da zuciyansa. Ya ƙulu, a nan gurin shaiɗan sai ya dinga ce: uzkur kaza wazkur kaza, lima lam tazkur ma lam tazkur ko ma lam yazkur min qablu. Ma'ana ya dinga ce masa ka tuna kaza, sai ya tuna kaza, ya tuna wannan, ya tuna wancan, ya tuna wannan, ya tuna wancan, ya tuna abin da ma lam yazkur min qablu, irin abin da da bai iya tuna wannan ba. Yana fara sallan sai shedan ya zo masa a zuciyarsa, sai tunanin kaza, sai tunanin kaza, ya tuttuna abubuwa. Hatta ya dhalla ar-rajulu ma yadri kam salla, hatta har sadda za a kai matsayin da mutum zai wayi gari la ma yadri kam salla, bai san ba kam salla, nawa ya sallata, me ya sallata bai sani ba, nawa ya sallata raka'o'i bai sani ba. Jama'a muna tare? Wannan hadisi ya karantar da abubuwa da yawa. Abu na farko, mun gane cewa sallah a cikin jama'a la yajuzu fiha li jam'in nasi ghairal azan. Idan sallah a cikin jama'a za a yi, baya halatta a yi wani abin da Ba kiran sallah ba domin tara mutane. In sallah za a yi a cikin jama'a, abin da ake yi domin a gayyato mutane su zo sallah cikin jama'a shine kiran sallah. Wannan ƙa'ida na farko kenan abin da hadisin ya karantar da mu. Abu na biyu, mun gane cewa sheɗan Iblis yakan cutu a sa'ad da ya ji kiran sallah. Jama'a muna ganewa? Ash-shaytanu yata'azza min sima'il azan fa yahrubu minhu ma la yata'azza min ghairihi. Yana cutuwa idan ya ji kiran sallah, yana jin kaman ana zuba mishi wuta a jikinsa. Wanda in wani abun daban aka yi ba kiran sallan ba, ba zai ji wannan ba. Jama'a muna fahimta? Abu na uku, mun gane cewa as-sira'u baina ahlil imani wa shaitani da'iman da'imun la yantahi. Gwagwarmaya tsakanin masu imani da Iblis da shaiɗan wani abu ne da'im, wani abu ne na tutur, wani abu ne har abada. Gwagwarmaya ne, gwabzawa ne wanda za a yi ta yi, babu ranar da zai ƙare. Yadda ka san babu ranar da za a daina kiran sallah, ko? Sannan kuma babu ranar da in an kira sallah shedan ba zai zo ya sa wasu wasi a cikin zukatan mutane ba. Kana ƙoƙarin ture shi, yana ƙoƙarin cuso kansa. To wannan yana symbolizing cewa gwagwarmaya tsakanin mutanen kirki da mutanen banza babu ranar da zai ƙare. Jama'a muna fahimta? Kowane rana mutanen banza suna ƙirƙiro tsare-tsare na yadda za su yi su halakar da al'umma. Mutanen kirki suna jin haushi, su ma suna tsare-tsaren yadda za su yi su yi countering wannan abun, suna tsare-tsaren yadda za su yi su ja al'umma akan tafarki. Ba za a taɓa daina samun masu wa'azi da faɗakarwa ba, kuma ba za a taɓa daina samun 'yan asharalle da waƙe-waƙe ba. Wannan haka yake. Kar ka taɓa tsammanin akwai ranar da za a rasa su Jafaru Mahamudu Adamu. Sannan kuma ba za a taɓa samun ranar da za a rasa Rara ba. Yawwa, yawwa, haka ne abu, haka ne abu, haka ne abu. Allah ta'ala ya dacar da mu. Sannan as-sira'u baina ahlil imani wa hizbi shaytani asluhu al-aqida, wa anna ash-shaytana yahrisu ala ifsa'i aqaidil ibadi liyadullahum anis sabili. Gwagwarmaya tsakanin mutan gaskiya masu imani da kuma rundunar shaiɗan asalinsa akan aƙida ne. Asali gwagwarmaya tsakanin mutanen kirki da mutanen banza, tsakanin ahlul sunna da ahlul bid'ati wa ahlul ahwa'i, da 'yan bid'a da 'yan bin son zuciya. Gwagwarmaya tsakanin mutanen Allah da mutanen shaiɗan asalinsa akan aƙida ne. Jama'a muna ganewa? Kuma wannan abin na akan aƙidan nan, shaiɗan da mutanensa ba da su gushe ba har abada, suna ƙoƙari su ga cewa sun ɓata aƙidan mutane domin su kawar da su akan tafarki. Domin idan ka ribaci mutum a aƙida, ka gama da shi. Bari ba ku misali. Yaro ya sa carbi, yana rawa, yana gwatso. An ce, "Meye kake yi?" Ya ce shi ɗan faira ne, yana bin Shehu Ibrahim ne, saboda Shehu Ibrahim ya ce duk abin da kai ya gafarta maka. Eh? Haka ne ko? Duk abin da kai ya gafarta maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kaga tun da aka cusa masa wannan ya karɓa, to duk wanda ba son musulunci ai ya huta. Ka ba ruwanka da ka tsaya kana wani batun wa'azin zakka, wa'azin sallah, ya zo masallaci, kar ya zo masallaci, ya yi, ya riga ya yadda Shehu Ibrahim ya gafarta masa duk abin da yake yi. To shine yasa suke ƙoƙari wurin ɓata aƙida. Idan suka ɓata aƙida, abubuwa billions sun lalace, abubuwa billions. Ku ga dai yadda ake rawa, Ake yin duk abin da aka ga dama, a bar ciko, a bar kaza. Kana gani yaro daga ganin shi ka san kaga mashayi, amma ya ce shine mai son manzan Allah. An gurɓata aƙida. Daga zaran aƙida ya ɓaci, to magana ya ƙare. Daga zaran aƙida ya ɓaci, magana ya ƙare. Allah ya sauƙi. Kuma wannan gwagwarmaya ba ranan da za a daina, ba ranan. A shiga tsakanin tsantsan tantagaryen arna, a dawamar da su akan kafirci, a dawo cikin musulmi a bi ta wani salon daban, a cusa musu kafirci da sunan musulunci. Wannan shine cusa kafirci da sunan me? Da sunan musulunci. Wane ne mai gafartawa? Allah. Waye mai ba da lada? Allah. Waye mai aljanna? Allah. Duk ahalin sunna yana kira ne zuwa ga abi Allah, abi manzan Allah, amma ya zama shine abokin gaba. Wanda ya ce a san Allah, a san manzan Allah, a taƙaita a umarnin Allah, a taƙaita a umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shine abokin gabanka, kuma ka ce kai kana son manzan Allah. Wanda ya zo ya kawo tatsuniya, ya ce abu wasu mutane ba manzan Allah ba, ya dinga kawo tatsuniya wanda ƙwaƙwalwa ma ba za ta riƙa ba, baya littafin Allah, baya hadisan manzan Allah, shine kake so. Wanda zai halatta maka holewa da dagwargwajewa, har ana kira ana ce ga rawa ga lada, ga rawa ga lada. Ka gani? Ka gani? Yaushe za a haɗa naƙidaini? Yaushe za a haɗa kishiyoyi guda biyu a ce su zauna wuri ɗaya shine addininmu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ƙwaƙwalwa ba zai taɓa nuna wannan ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Ya ce, sautul haqqi iza ala lam yatamakkanil batilu min sima'ihi fayuwalli. Sautul haqq, sauti na gaskiya, iza ala, a lokacin da ya taso ya yi amo, in sautin gaskiya ne, to lam yatamakkanil batilu, sautin ƙarya, duk wani ƙarya ba zai iya yiwuwa, ba zai iya juriyan sauraron gaskiya ba. Na haka dole ya juya. Shi yasa ana challa kiran sallah, shedan ba zai iya daurewa ya sauke ji ba. Ko karatu ne, idan za ku karanta hadisai da ayoyi, wallahi dan bid'a ba zai iya haƙuri ya zauna ba, ba zai taɓa ba, domin zai dinga jin kaman ana hura mishi wuta ne. Zaman lafiyan shi shine ya bar wajen, sai in Allah ya tarfa masa ruwan shiriya, sai ya tsaya, sai ya ji hadisan manzon Allah, sai ya ji ma'anan Ƙur'ani daga littafin musulunci. Amma idan Allah bai tarfa mishi ruwan shiriya ba, sai ya je inda ya ji inda zai ji tatsuniya. Yanzu akwai wani mai ba da tatsuniya da yake trending, ina jin ko mutumin Katsina ne ko menene, you know, na mutumin Zaria ne ko? Yawwa, shine yake trending yanzu. Shi kan shi in ka gan shi ma yaya ya faɗi wannan tatsuniya ya sauke, faɗi wannan tatsuniya ya sauke, yana ganin shi yana karantar da addini. Allah ya sauwaƙe. Abu na gaba, alharbu bainal mu'minina wa shaitan la yantahi ila yawmil qiyama. Faɗa tsakanin muminai da shaiɗan la yantahi ila yawmil qiyama, ba zai taɓa ƙarewa ba har abada. Faɗa tsakanin muminai da iblisai ba ranan da zai ƙare, sai dai ya kwanta in dai faɗa ne tsakanin ahalul sunna da ahalul bid'a, tsakanin ahalul imani wa ahalul kufri, tsakanin almu'minuna wa shayatini, shayatinul insi wal jinni, la yantahi ila yawmil qiyama. Faɗa sa'insa tsakanin ƙarya da gaskiya ba ranar da za a daina shi. Sannan hadisin ya gwada mana cewa istikhdamu shaitan li asaliba mutanawwi'a wa turqin shatta li ilha'i bani adama, fa huwa ya'rifu ma yushghiluhum an ibadatihim. Hadisin ya koya mana yadda shaitan yake amfani da salo daban-daban da hanyoyi daban-daban domin ilha'i bani adama, domin ya dilmiyar da 'ya'yan Adam har ya zo musu cikin sallah. Kana Allahu Akbar, kana yin hakan nan, shi kuma sai ya saɗaɗa ya zo.
In gona ne ya fi damun ka, sai ka fara tunanin gona, ka fara tunanin kaza, ka fara za ka je nan, za ka yi waye, ana haka, ana haka, can sai ka dinga bin liman zum kawai. In an yi rafkanuwa ma sai ka waya me aka yi ne. In ba sa'a ba har a yi sallama, wani ma in ka tafi da kyau sai an ɗan taɓa ka haka kafin kai ma ka ce assalamu alaikum. Eh? Lokacin da Najeriya ta fara zafi, ba yanzu da muke cikin zafi dumu-dumu ba, da ta fara zafi an ce wani yana tahiya yana haka, sai je ai aka je na ce wallahi biki sau biki saki ce garin nan ya kare ba. Ka gani? Wanda zai ce gari ya kare ba. Ka gani? Gaba ɗaya zuciyar shi ya tafi wani wuri. Allah ya sauwaƙe. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص، وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا، ثم سلوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا ينبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو، فمن سأل لي الوسيلة حلت له شفاعتي. عبد الله بن عمرو بن العاص Allah ƙara masa yadda yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza sami'tumul mu'azzina, idan kuka ji mai kiran sallah ya kwauɗa kiran sallah, faqulu misla ma aqul, ma yaqul, ku faɗi irin abin da yake faɗa. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kama yake ce Allahu akbar, Allahu akbar. Qulu misla ma yaqul, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Sannan summa sallu alayya, idan aka yi da kiran sallah ku yi mini salati. Assignment nawa kenan? Assignment biyu. Assignment na farko, in ji manzon Allah, idan ka ji ya kira sallah, kai ma an kira sallah, kai ma ka yi me? Kai ma ka kira sallah. Assignment na biyu, idan an yi da kiran sallah, ka yi wa annabi salati, sallu alayya. In an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. An gane? Sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan, annabi ya ce duk wanda ya min salati kwara ɗaya tak, sallallahu biha ashara, Allah ta'ala zai masa salati guda 10. Bayan nan ga assignment na uku, summa salullaha liyal wasila, ku roƙa min Allah ya bani alwasilata, wani matsayi, wani rank wanda Allah ta'ala ya batta wa mutum ɗaya kaɗai a duk duniya, shi za a bashi. Sai annabi ya faɗi ma'anan wasila, sai ce fa innaha manzilatun fil janna, wani matsayi ne, wani rank ne, wani igiya ne wanda za a bayar da ita a aljanna. La tanbaghi illa li abdin min ibadillah, bata cancanci kowa ba sai dai wa wani bawa ɗaya tak daga cikin bayan Allah. Arju an akuna ana huwa, ina fatan ya zamana ni ne za a bani wannan matsayin a aljanna. Na haka ku taya ni roƙon Allah in samu wannan matsayin. Faman sa'ala liyal wasilata, ni ko duk wanda ya roƙa min wannan matsayin, hallat lahu shafa'ati, na lamunce mishi ceto na. Tunda Allah ta'ala zai ba shi dama ya yi ceto, to ni kuma na alkawarin zan cece shi. Jama'a muna tare? Addininmu da daɗi da sauƙi. Abin da kaɗai ake so ka bi sunna. Yanzu da ka je ka yi rawan bandiri, rawan maulidi, da ka je ka ji wannan ka aikata shi, wanne ne fi? Eh? Eh? Ka gani? Ka gani?
Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi da rakamin hadisi na 385. Sannan hadisin ya karantar da mu abubuwa kamar haka. Na ɗaya, istihbabu tardid wara al-mu'azzini wa ijabatihi. Mustahabi ne maimaita kalmomi bayan mai kiran sallah. Na bismillah. Bayan mai kiran sallah ya kira sallah ko? Abin da ya faɗa, kai mai sauraron kiran sallah ka maimaita. Ya faɗa, kai ka maimaita, sannan ka ansa a wannan kiran sallah ɗin. Idan ya ce hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah, sai ka ansa masa. Eh? Abu na biyu, istihbabu salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ba'da al-azani wa anna fiha ajrun azim, wa hadha khasun bil mustama'i wa la yushra'u lil mu'azzini zalika, bal huwa bid'atun kama nassa alaihi al ulama al muhaqqiqun. Abu na gaba yana gwada cewa mustahabi ne bayan ka ji kiran sallah ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, muna ganewa? Shi ne ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Eh, kai mai jin kai ne za ka yi ce sallallahu alaihi wasallama, ba wai mai kiran sallan ba. Da ku ji wasu masu kiran sallan ne suke ƙara faɗa a hankali sallallahu alaihi wasallam. A'a, shi mai kiran sallan shi ba a ce ya ce sallallahu alaihi wasallama ba. Kuna gane? Shi yasa a nan malam yake cewa wala yushra'u lil mu'azzini, ba a shar'anta wa mai kiran sallar ba, bal huwa bid'atun, bid'a ne mai kiran sallar shi ya ce sallallahu alaihi sallama, kama nassa alaihi ulama al-muhaqqiqun, kama yadda malamai masu tabbatar da haƙiƙanin al'amari suka tabbatar. Kaga ashe addini mu, kamar yadda kullum muke faɗa, ana bashi tsaro, ana tabbatar da cewa sai abin da ya tabbata ne ake faɗa. Duk abin da bai tabbata ba addini mu ba a buƙatansa. Are we together? Muna tare? Abin da ya tabbata sai a tabbatar, abin da bai tabbata ba ba a tabbatar da shi a addinin Musulunci. Cewa sallallahu alaihi wa sallama, wa yake faɗa? Mai kiran sallah ko mai sauraron kiran sallah? Mai sauraro. Haka ne nassin hadisi ya ce. To don haka mai sauraro sai ya faɗa. Mai kiran sallah yana nashi assignment ɗin na sunna. Idan ya shigar da biɗa, to ba shi da ladan biɗa, saboda duk wanda yake aikin biɗa ba shi da lada. Jama'a, muna ganewa? Biɗa haɗarinta yana da yawa ta ɓangaren kaman tuhumar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kaman kana cewa ne annabi bai faɗi wannan ba ko bai shar'anta wannan ba, yanzu abin da ka kawo sabo na addinin yake faruwa. Na'am. Na'am, a saurara, a saurara. Jama'a, muna tare? Idan ka kawo sabon abu a addini, illar abin shine kaman kana cewa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko dai ya manta bai faɗi wannan abun ba, ko kuma a'a, shi ma kansa bai san abun ba, alhali abin shi ma addini ne. Yanzu wanne ne zai iya yiwuwa? Zai iya yiwuwa ce ya manta ne? Eh?
Ba zai yiwu ba. Zai yiwu a ce bai sani ba ne ba? Ba zai yiwu ba. Wani zai ce, ah, to ai shi kila wani ya zo zuciyarsa ya ce, to ai shi mutum ne yana mantuwa, kila ya manta ne. To mantuwa ko rafkanuwa a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai abin da baya mantuwa, Allah ya tsare shi baya mantuwa a kai. Duk abin da ya shafi shari'a da isar da saƙo, annabi baya mantuwa a kai, eh? Sannan baya rafkanuwa a kai abin da ya shafi isar da saƙo. An gane? Ba zai manta a ce bai isar ba, ba wannan Allah ya tsare wannan. Ba zai yi rafkanuwa wajen isar da saƙon ya yi kuskure ba, Allah ya tsare wannan. Amma mantuwa a al'amari na haka kawai na kasancewar shi ɗan adam, wannan shi mutum ne zai iya mantawa. Jama'a muna ganewa? Eh? Shi yasa ai ba annabi ba yayi sallah kabli ya kama shi ko ba'adi ya kama shi, eh? Kaga kenan yana mantawa ya rage wani abu a sallah. Jama'a muna tare? Sannan annabi yana karatu a masa buɗi, duk ya faru. Jama'a muna ganewa ku? Yawwa. Amma batun a ce ga wani abu ne na saƙon musulunci da za a faɗa a ce ya manta bai faɗa ba, wannan Allah ya tsare wannan. Shi ya sa ma daga ƙarshe Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Jama'a muna tare? Yawwa, yawwa. Abu na gaba, hadisin ya gwada mana mudha'afatullahi al-ajra li ibadihi tafaddulan minhu wa rahmatan minhu. Allah ta'ala yana riɓanɓanya lada wa bayinsa domin falala da rahama a gare shi. Ya riɓanɓanya lada, ma'ana ga wani lada sai Allah ya sanya riɓanya ta, kayi aiki kaɗan sai Allah ta'ala ya sanya ladan da yawa. Wa yake da ikon wannan? Allah. Ba wani wanda yake da ikon wannan sai wa? Sai Allah. Shi yasa 'yan bidi'a kullum su suna gaba ne da Allah, suna ɗaukaka shehunansu da waliyansu da mutanensu su ba su wani matsayi irin na Allah ko irin na manzon Allah. Ga misali, wani shehu wanda ya bayyana falalan da matsayin Shehu Ahmadu Tijjani, wai wannan shehun ya je fadan Allah ne da daddare, sai ya ga wani matsayi, wani makama, eh? Kama a ce a fada ne haka ana zaune, sai ga wani seat empty, eh? Sai ce, ya Rasulullahi, wannan fa na waye? Wato yana son a bashi wannan seat ɗin, yana son ya roƙi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa Allah a bashi wannan matsayin. Sai Annabi ce mishi, a'a, wannan matsayin Shehu Ahmadu Tijjani zai zo na ogani. Allah ku duba irin wannan, wannan shine addinin mu. Dan Allah, wannan shine addinin mu. Ai bai kama ba ai. Ko yayi kama? Kaga an maida fadan Allah kaman wani fadan sarkin gari ne, wanda ga wasu fadawa a zo ga wani. Alhali Allah ya ce laisa ka mislihi shay. Duk inda ya ɗigo a zuciyanka, ai kai a matsayinka na ɗan adam, in ana batun Allah ya kaza, Allah ya ce kaza, ai dole za ka dinga samun wani khayalat ko wani imagination zai dinga zuwa kwakwalwanka. To sai Allah ya yi shortening ɗin abin, ya ce laisa ka mislihi shay. Allah bai kama da komi ba, wa huwa sami'ul basir. Duk yadda kai ɗauka haka ne, to ka ji a zuciyanka ba haka ne abun ba. Eh? Duk yadda zuciyanka ta ruwaito da yadda imagining ɗinka ya ɗauko maka hoton game da al'amarin Allah, ka ji cewa Allah ta'ala kai tsaye ce, to ba fa haka ba, hakan ba ne. Al'amarin Allah sallamawa ne, ka ba Allah, za ka gan shi ƙuru da ƙuru a ranar kiyama in kana mumini.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satarawna rabbakum, lallai ku za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata a ranan fararen daranni, ma'ana 13, 14, 15, la tudammuna fi ru'yatihi, ba za ku dinga turereniya ba wurin ganin sa, ba wanda zai ce dan matsa min da aka dan toshe, duk ba wannan. Ubangijin da ya sa ka sallah, ya sa ka azumi, ya sa ka zakka, ya ce kai kaza, ya ce kar kai kaza, matakar ƙabi za ka gan shi, kuma ganin shi ya fi shiga aljanna daɗi. Allah ta'ala ya tabbatar mana da wannan. Sannan alwasila manzilatun khasatun bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan matsayi na alwasila matsayi ne keɓantacciya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duna ghairihi min al-anbiya, babu wani annabi wanda ya kai a bashi wannan matsayi sai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Isbatu tafaduli bainal anbiya'i inda Allah azza wajal. Wannan hadisi ya gwada mana tabbas ashe akwai bambanci tsakanin annabawan. Wani annabin ya fi wani annabin, annabinmu kuma ya fi kowane annabi wanda ba namu ba. Sahabban wasu sun fi wasu sahabban, sahabban annabinmu sun fi kowane sahabin annabi. Sannan mutane sun fi wasu mutanen, mutanen annabinmu sun fi daraja da matsayi sama da dukkan wasu mutanen da ba na Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Allah da kansa ya faɗa cikin suratul Isra'i ya ce walaqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd. Tabbas mun faddala, mun daraja, mun karrama, mun cicciɓa, mun kambama, mun ɗaukaka daraja da matsayin wasu annabawan akan wasu. Sannan Ubangiji ta'ala, sorry, a cikin wannan hadisi mun sake fahimtar isbatu shafa'a lin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa hiya khasatun bidda'iya. Tabbatar da shafa'a wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan tabbas ne cewa shafa'a nashi ne. Isbatu shafa'ati lin nabi, tabbatar da shafa'a, wannan ceto din cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Wa hiya khassatun bidda'iya, kuma ta keɓanci wanda zai dinga roƙo ne. Kowa ya yi roƙo, kowa ya yi addu'a. Idan ka ji in kana son ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da abin da za ka yi. Me za ka yi in kana son ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Waye zai gaya mun? To ashe ba gane me nake faɗa. Waye zai gaya mun idan kana son ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Na'am.
Masa salati bayan kiran sallah.
Na kai masa salati bayan kiran sallah. Ehe, shine riko da sunnarsa. Ehe, manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗi assignment guda uku ga wanda yake son cetonsa. Su nake so mu faɗa kamar yadda aka faɗa a wannan darasin. Na'am.
Bayan idan da kiran sallah zaka mishi addu'a, zaka nema mishi wannan.
Madalla. Bayan an idar da kiran sallah za ka yi me? Za ka yi addu'a, za ka yi salati, za ka roƙa masa alwasila. Ko? To ai guda biyu kenan. Yawa, shi ne nan. Guda uku ne. Guda uku ne. Na ɗaya, a lokacin da ake kiran sallan kana maimaitawa. Ko? Na biyu, idan aka idar da kiran sallan, sorry, ana cikin kiran sallan an ambaci sunansa zaka masa salati. Na uku, idan an ida kiran sallan za ka yi masa addu'a, a cikin addu'an za ka roƙa masa alwasila. Eh? Yawwa, ko za ka ƙara mana na huɗu?
Na salatin za a yi bayan kiran sallan shine salatin Ibrahimiyya.
Shi ne mene? Salat? An faɗa mana salatin a nan. An gane? Eh. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya dacar da mu. To ga hadisi na gaba, ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza sami'tumun nidaa faqulu kama yaqulu al-mu'azzinu.
Idan kuka ji kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, me za ka ce kai? Sai ka ce me? Sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Sai ka ce me? Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai ka ce me? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sallallahu alaihi wasallam, mai kiran sallah zai faɗa? Mai kiran sallah ba zai faɗa ba, kai ne kaɗai za ka faɗa. Allah ta'ala ya dace da mu. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man qala, ko duk wanda ya faɗi, a hadisin Jabir ko, man qala, duk wanda ya buɗi baki ya ce, hina yasma'un nida'a, a lokacin da yake jin kiran sallah, sai ya ce, ma'ana ba lokacin da ya gama jin kiran sallah, addu'an kenan za a koya mana, ya ce Allahumma, ya Allah, rabba hazihi da'awati tamma, ubangijin wannan addu'awa, wannan kira, attamma, cikakkiya. Rabba hazihi da'awa wa hiya alfazul azan allati yud'a biha ila ibadillah. Ma'ana addu'awa kira shine lafuzan kiran sallah, shine alfazul azan, lafuzan kiran sallah, allazi yud'a biha ibadallah, wanda ake kiran bayin Allah su zo su yi sallah da ita. Kuma wannan kiran sallah, wannan da'awa, sai Allah ta'ala ya bata sifa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya sai siffata ta da attamma. Me ma'anan attamma? Ita ce alkamila, ma'ana kiran sallah cikakkiya. Adda'awa attamma, da'awa cikakkiya, shine kiran sallah cikakkiya. Ya Allah, ubangijin wannan kira cikakkiya. Jama'a muna tare? Da ka faɗi wannan sai ka ce wasalati alqa'ima, da kuma sallah alqa'ima wanda yanzu za mu tsaida ta, yanzu nan yanzu nan insha Allah za mu tsaida ta. Sai ka ce ati Muhammadan, ka ba wa annabi Muhammadu. Ati shine i'ti Muhammadan, ka ba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasilata, wannan rank ɗin shine wasila, wannan igiyar, wannan ran, wannan matsayin nan wanda ka batta za ka ba da ta a aljanna wa mutum guda a cikin mutanen duniya gaba ɗaya. To ya Allah, ina roƙo ka ba wa annabinmu Muhammadu wannan matsayin sallallahu alaihi wasallam. Wal fadilata, ka sake bashi ƙarin daraja akan daraja, ya fi kowa a duniya. Ka ji addu'anka. Dan Allah, wanda yake wannan yana son Muhammadu ko baya son sa? Yana son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda kayi abin da annabi Muhammadu ya ce a yi masa. Sannan wa ba'athu maqaman mahmudan, ka tada shi a wani matsayi wanda duk wanda aka taje shi a wannan matsayin ya cancanci yabo, allazi wa'adtahu, wanda kai masa alkawari. Ka ba shi wannan matsayi, ka tada shi a wannan matsayi wanda ka alkawarta masa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk kuma wanda ya mun wannan gata, to ni kuma hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ta tabbata a gare shi ranar tashin kiyama. Ina ba shi garanti lokacin da Allah ta'ala zai ce min ka tashi ka ceci wanda ka ga dama daga cikin bayinka, Ni kuwa zan ce duk wanda ya mun wannan addu'a din ya shigo cikin cetona. Bonus. Amma muna tare. Allah ya sa da mu ciki. Allah ya sa da mu ciki. It's an assignment, aiki ne ai. In kana so sai ka kula ka dinga yi. Kana ji an kira sallah, ka bi mai kiran sallah, ka yi salati wa manzan Allah, in an gama ka yi addu'a. Wa kanka kake yi, wa kanka kake yi. Wannan hadisi ya karantar da abubuwa da dama muhimmai guda uku, ga su kamar haka. Kafin mu karanta su, akwai abin da wasu mutane suke ƙarawa. Idan ka ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was-salatil qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atta, akwai wani ƙarin da wasu suke yi, innaka la tukhliful mi'ad. Kun ji shi anan? Na? Yawwa, yawwa. Na? Ya, okay, ɗazu na faɗa? Yawwa, to babu a hadisi ko? Ina ce babu. To babu. Ko ba haka ne ba? Babu. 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 Shi ya sa malam mai littafi ya ce, yazidu ba'adun nasi jumlata. Wasu mutane sukan ƙara wani sentence sai su ce innaka la tukhliful mi'ad.
A gaba ma akwai wani ƙari.
Na'am. Ati Muhammadan alwasilata wal fadilata wa ba'asu maqamahum. Kaga duk babu. Kun dai ji inda hadisi ya tsaya. Eh? Yawwa, saboda dama me ma'anan bawa addini tsaro shine iya abin da annabi ya faɗan nan a tsaya a wajen. Shine ma'anan ba mu addini tsaro. Haka ne ko?
Amma abin da ya kama na gashi a nan gaba idan mu zo
Yawwa, yanzu muna magana ne akan ziyadan innaka la tukhliful mi'ad. Innaka la tukhliful mi'ad. Kaga ai ma'anansa sahihi ne ko da'ifi? Ma'anan ma'ana ne mai kyau. Innaka lallai kai ya Allah, la tukhliful mi'ad, baka saba alƙawari. Wannan magana da gyara? To faɗan shi a kiran sallah daidai ne? Me yasa ya zama ba daidai ba? Saboda ba annabin ne ya ce a faɗa ba. Shikenan. Kuma wannan shine mi'iyar na addini, shine yardstick na religion. This is a religious yardstick and it is the vigorous vanguard in terms of religion. Shine babban tsaro da ake ba wa addini, a hana kowa ya shigo ciki sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zai sa addinin mutanen farko yayi kama da addinin mutanen ƙarshe. Amma in dai aka ba da dama kowa ya shigo ciki, to nan gaba waɗanda za su zo sallansu da ibadunsu zai yi daban da namu, saboda mun ba da dama wannan ya shigo, wannan ya shigo, wannan ya shigo, wannan ya shigo. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya datar da mu. Sai malam ya ce wannan ƙari, wannan sentence ɗin na cewa a innaka la tukhlifu mi'ad hiya ziyadatun la asla laha, ziyada ce wacce ba ta da asali, fatanabba, dan haka a kula ko. Sai ce abin da hadisin ke karantar da mu ga su kamar haka. Na ɗaya, haza du'a yuqalu inda faragil mu'azzini minan nida'i. Ana faɗa ne a lokacin da mai kiran sallah ya ƙi da kiran sallah. Walaisa inda sama'il azani, ba lokacin da ka fara jin kiran sallah ne zaka yi addu'an ba, sai lokacin da mai kiran sallah ya ƙare a lokacin ne zaka yi. Bi dalalati hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As al-mutaqaddim, kamar yadda muka ji a hadisin baya, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Abu na biyu, alhaddu ala du'a fi awqati salat li'annahu hala raja'il ijaba.
Hadisin ya karantar da mu alhaddu, zaburarwa, ya zaburar da mu wani abu. Menene ya zaburar da mu? Ya zaburar da mu cewa a yi addu'a a lokutan sallah, domin lokacin sallah time ne na karɓan addu'a, shi yasa ake yin addu'a a lokacin sallah. Wato alhaddu, akwai zaburarwa. Kowa san ma'anar zaburarwa ai ko? Ala du'a, cewa a yi addu'a fi auqatis salat, a lokacin sallah, li'annahu hala raja'il ijaba, saboda a lokacin ana fatan lokaci ne na karɓan addu'a. Shi yasa ma annabi ya karantar da ayi addu'a a daidai wannan gabar, ya faɗa addu'ar da za ka yi masa. Jama'a muna gane? Kaga bayan wurin immediately za ka shiga harkar sallah ne. To duk lokaci ne na addu'a, gaɓoɓin sallah ma ana yin addu'a, eh? Bayan ida sallah ma ana yin addu'a da sauransu da sauransu. Sai kuma isbatu shafa'atin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ya tabbatar mana da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lidda'i bi hadha du'a, ga wanda yake yin addu'a da wannan addu'ar, ya tabbatar mana da ko ya tabbatar masa da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi baki farin jakadan da baya ƙarya ya ce matuƙar kana yin wannan to hallat lahu shafa'ati. Wa qad ishtakala ish wa qad istashkala ba'dhum faja'ala zalika sawaban liqa'il zalika. Wasu sun samu rikitarwa, sai suka ɗauka kaman wannan ceton da za a bakan shine ladan da za ka samu na wannan addu'a ɗin. Ma'a ma sabata min anna shafa'ata lil muznibin wala ishkala li anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lahu shafa'atun ukhra. Wasu sun samu rikitarwa, sun samu rikicewa daga cikin malamai, sai suka ɗauka ladanka na yin wannan addu'an shine ceton nan na manzon Allah da za a baka. Malai ce a ba haka ba ne. Wannan lada yana nan daban, Allah ne mai ba da lada. Kuna ganewa? Shi kuma ceto annabi ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da ka mishe wannan alfirman, to lokacin da shi ma Allah zai ba shi dama, shi ma zai maka nashi alfurman. Ai kun gane abun? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dama na ceto ceto daban-daban, ka idkhalil janna bi ghairi hisab, ko wa fil mawqifi wa raf'i darajat wa takhfiful azab wa ma ila zalika kasira. Na'am, har ila yau wannan malami ya sake kawo mana wasu fa'idoji, shine nake son in karanta su. Yace na ɗaya, mashru'iyyatu hadha du'a ba'da al-faraghi min tardidi khalf al-mu'azzin wa man lam yasma' an-nida'a fa innahu la yaqulu. Yace tunda abin addini ne, na ɗaya wannan hadisi ya gwada cewa wannan addu'a ɗin shari'a ne, ko shi yasa ma ake bata tsaro, ka tsaya a inda mai shari'a ya tsaice ka, haka ne? To sannan sai ya ce ashe kenan wannan yana cewa wanda bai ji kiran sallan ba shi ba zai yi wannan addu'an ba. Ko mu gane ba? Bai ji kiran sallan ba zai yi addu'an? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. This is number one. Na biyu, fadilatul rasuli sallallahu alaihi wa sallama, haisu utiyal wasila wal fadila wal maqam al Mahmud wal shafa'atul uzma fi fadlin bain al khalaiqi, fi fasli fil fasli bain al khalaiqi. Yace wannan hadisi ya gwada mana daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda Allah ta'ala na farko ya bashi wasila, mun faɗi meye wasila. Na biyu ya bashi fadila, mun faɗi meye fadila, haka ne? Mun faɗi meye wasila. Meye wasila? Wa zai tuna mana wasila? Matsayi ne da za a ba da ita ranar kiyama a cikin aljanna, wanda duk duniya mutum ɗaya ne zai samu, ko? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a taya shi addu'an ya zama shine ya samu. Sannan ga fadila.
To me fadila? Wani ƙarin daraja akan daraja da yake da shi. Wal maqamal mahmud, kaga step na uku kenan. Wa shafa'atul uzma, sannan ga shafa'atul uzma. Na'am. Sannan wannan hadisi ya tabbatar da isbatu shafa'ati lirrasuli sallallahu alaihi wa sallama liqaulihi hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Tabbatar da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai waɗanda suke ganin annabi ba zai ceto ba, ko suna musun ceto. Kaga wannan hadisin ya markaɗa da awansu. Na ƙarshe shine shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam takunu li ahli al-kaba'ir min ummatihi. Mu gane ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za ta kasance ne li ahli al-kaba'ir min ummatihi, ga waɗanda suke yin kaba'ir, manya-manyan zunubai a cikin al'ummansa. Min adami dukhulin nar, za a cece su, a tsare su, maimakon aikinsu zai bayu ya zuwa ga su shiga wuta, amma sai su shiga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ba za su shiga ba. Au man dakhalaha an yakhruja minha, ko ma annabin ya yi ceton ta ɓangaren wanda ma ya shiga wutan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sakamakon ceton shi ya fuddo shi daga cikin wutan. Au ko kuma fi dukhulil janna bi ghairi hisab, kila ma ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bashi dama yayi ceto ta yadda wanda ya ceton zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Akwai abin da ya fi wannan? Ba tare da me ba? Hisabi. Me hisabi? A bi kwakwa na ayyukanka, ka aikata kaza, ka aikata kaza, a zo a baje a dandale a ga tsakanin ino da aikin lada da aikin zunubi wanne fi yawa. Duk ka tsallake wannan stage din saboda ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kyauta. Aw raf'u darajatin min man dakhalaha, ko kuma ƙara ɗaukakan darajan wanda ya shiga aljannan. Domin aljannan ai ba kala ɗaya ba ne, aljannan daraja daraja ne, matsayi matsayi ne. An faɗa ma wani ya ce shi ko mai gadi ne a aljanna a bashi. Shi aljannan daraja daraja ne, matsayi matsayi ne. Sai dai daɗin shi ne baka san wanda ya fi ka ba. Kun gane abin? Idan kana aljanna step 1, to baka ji a jikinka yanzu fa akwai wani wanda yake jin daɗi sama da naka. Za ka ɗauka ƙarshen jin daɗin ne kai kake ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa da mu ciki. To Allah yana gwada mun lokaci yayi, na ga za mu dakata a nan. Wa ala hadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wa alaikum.